Da ba wabil ba'il muwahhadati, da ba mai ɗigo ɗaya mukarrarata, ita ko bara akwai ta bayan nan, ba waje ɗaya ta zo ba, waje biyu ne. Rababatu ita ce girgije, abin da ake kira rababatu girgije.
وهي السحاب.
To alhamdulillah, sai tashi babu ma ya juzu min alkazibi. Wannan hadisi dogo wanda ya ƙunshi fa'idoji da yawa na abin da aka nuna manzo sallallahu alaihi wasallama, wato gashi saboda cewa mu kai ƙarshen sa lokacin cika. Alhamdulillah, sai gobe ne za a ci gaba da karatun Ashfa ɗin, tun da dama ana zama ne daga 8 zuwa 9. Alhamdulillah, Allah ya amfane mu, Allah ya ba mu ikon barin duk abin da ake nema mu bari, Allah ya ba mu ikon aikata duk abin da ake nema daga gare shi cewa mu aikata shi. Allah ya sanya mu a cikin bayinsa wanda suke abin karɓa a wajensa. Allah ya ɗora dukkan lamuranmu. Gashi alhamdulillah watan azumi ya fuskanto, wanda watan azumin nan lalle ne a tsaya a daddage a nemi karɓuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin yadda ya zo a hadisi, mutumin duk da azumi ya kama gare shi har ya kai ƙarshe, amma a tsawon azumin nan bai aikata wani aiki ba wanda zai sa ya samu karɓuwa wajen Allah, to in ya mutu ya shiga wuta, to Allah ya ƙara nisanta shi a cikin wuta. Shi yasa wakaci ne na aga an daddage ya zamo an gama azumin ai babban idi, domin idi babba gabawa ranar da aka gafarta masa, ba idin da ya sa babban riga ko ya ci abinci mai daɗi ba. A'a, ba wannan ne idi ba. Idi na haƙiƙa ranar da aka gafarta wa bawa. Ma idukal fahamu illa yawmu yughfaru la la anta jurra bihi mustakbiran hulala. Inda wani yake faɗa, ba idin ka babba shine ranar da aka gafarta ma, ba ranar da kai ado ba. Ba cin ado shine idi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu idin wanda yake babba, idin samun gafara a wajensa.
آمين.
Alhamdulillah. Allahumma.
الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب بيان ما يجوز من الكذب.
Wannan babi ne wanda a cikinsa zai a yi bayanin waɗansu gurare da yin ƙarya a wannan guraren ya ta halatta, ƙaryar ta halatta a waɗannan guraren.
اعلم أن الكذب وإن كانت أصله محرما
Ka sani cewa ƙarya wa in kana asluhu, ko da asalin cewa asali a cikin ƙarya a ce haramun ne, amma kuma yana halatta a waɗansu halayen da wasu sharuɗa
فيجوز شروط قد
qad awrahatuha.
أورأتها.
Shehu Nawawi ya ce na yi bayanin sharuɗan nan a littafin Askaru. Bari ma an ce akwai gurin ma da yake wajibi, yanda nan gaba za a faɗa. Yin ƙarya take wajiba.
ومختصر ذلك
A kawo wannan a taƙaice a nan shi ne cewa a gane ita magana tsanantuwa ce zuwa wata manufa.
أن الكلام
Ana yin magana ne don cimma manufa. Shi yasa matuƙar manufar da aka sa wadda ta wato don ita ne aka yi magana ta zama manufa ce mummuna, to maganar nan dukkanta ma sai ta zama mummuna. Amma matuƙar ta zama manufa ce kyakkyawa, to wannan sai ya iya zamowa hanzari ko da maganar mummuna ce a ce an halatta a yi maganar nan saboda duban wannan manufar.
وكل مقصود محمود
Dukkan wani abin nufi wanda yake abin yabo da za a iya samunsa ba tare da an yi ƙarya ba, to a sannan a ce za a yi ƙarya a cikinsa sai ya zama haram.
يمكن تحصيله أو الكذب فيه
Cewa a yi ƙarya a sannan sai ya zama haramun, tun da dai za a iya samun abin ba tare da an yi ƙarya ba.
وإن لم يمكن تحصيله
Amma idan ya zamo bayan da za a yi a same shi sai an ta yin fuskar yin ƙarya, to a sannan yin ƙarya sai ya zamo ta halatta.
جاز الكذب. ثم إن كان تحصيل ذلك المقصود مباحا
Sannan kuma idan samun wannan abin nufin ya zamo abin halattawa ne,
كان الكذب مباحا.
to shi ma ƙaryar sai ta zamo abin halattawa a sannan.
وإن كان واجبا
Idan samun wannan abin nufin ya zamo wajibi ne lalle.
Lalle ne, to a sannan yin ƙaryar sai ta zama wajiba.
كان الكذب واجبا. فإذا تفاوت
Ina misali, da a ce musulmi zai gudu daga wani azzalimi, da a ce musulmi zai gudu daga wani azzalimi da shi azzalimin nan manufarsa ya kashe musulmin nan ko ya karɓe dukiyarsa ko ya ɓoye dukiyar tasa,
أو أخذ ماله وأخفى ماله وسئل إنسان عنه
aka tambayi wani mutum daga shi wannan musulmin nan da ya ɓuya ko ya ɓoye dukiyar.
وجب الكذب في فائدة.
Alhali shi wanda aka tambaya ya san inda mutumin ya ɓuya ko inda ya ɓoye dukiyar tasa, to wajibi ne shi wanda aka tambaye ya ƙarya don ya ɓoye musulmin ko ya ɓoye dukiyar musulmin. Shine yadda aka faɗa a baitocin nan guda uku ko? Laqad aujabu kizban li'inqazi muslimin wa malin lahu iz huwa bil jawri yudlabu. Laqad aujabu kizban li'inqazi muslimin wa malin lahu iz huwa bil jawri yudlabu. Malamai sun wajabta cewa ai ƙarya, a sannan yin ƙaryar sai ta zamo ita ce wajiba, ba wai ƙaryar ba. In ya zamo za a yi ne don a tsamo musulmi ko a tsamo dukiyar musulmin, in ya zamo ana neman sa ta fuska zalunci, bai abin da zai wajabta a kashe shi ba, haka kawai za a kashe shi, ko bai abin da zai wajabta a karɓe dukiyarsa ba, haka nan dan zalunci za a karɓe dukiyarsa, to a sannan a yi ƙarya don a tserar da ran musulmin ko dukiyarsa wajiba ce, yin ƙaryar wajiba ce.
وكذا لو كان عنده وديعة
Hakanan da a ce za a ba shi ajiya
وأراد ظالم أخذها
sai wani azzalimi ya nufin ya karɓe ajiyar nan da aka bashi.
وجب الكذب
To a sannan wajibi ne ya karya ya ɓoye wannan ajiyar da aka bashi.
والأحوط
Amma fa abin da ya fi ihtiyadi a wannan gaba ɗaya shine tauriya, ya zo da lafazin da ke ɗaukan ma'ana biyu, ga ma'ana ta kusa ga ma'ana ta nesa, ya zamo shi ma'anar ta nesa yake niyya a maganar tasa ba ma'anar ta kusa ba.
ومعنى التورية
Abin da ake nufi da tauriya
أن يقصد بعبارة
shine nufi da maganar tasa
مقصودا
wata manufa ingantacciya
وهو كاذب بالنسبة إليه،
da in an dubo wannan manufar ba za a ce ya faɗi ƙarya ba.
وإن كان كاذبا
Ko da yake za a ce a zahirin lafazin ƙarya yi.
وبالنسبة
Kamar misali ya ce ma ra'aituhu, da ya ce ma ra'aituhu, ana cewa ra'a, me ma'anar ra'a ta kusa, na gan shi. Da kuma ai larabawa sukan kawo awon fa'ala don nuna samun abin da yake wato aka ciro wannan fi'ilin mai awon fa'ala daga gare shi. Ka ce ma ra'astuhu, ban doki kansa ba, daga ra'asu aka kawo ra'asa. Ko kuma ma ra'aituhu ma'ana daga ri'atu, ri'atu wato koda, aka kawo ra'a ya doke shi a koda. To ka ce ma ra'aituhu kana nufin ni ban doke shi a koda ba. Kaga kenan an yi tauriya, an kawo lafazin da yake ihtimalin ma'ana biyu, amma ma'ana ta kusa ita za a yi gaggawar ɗauka, ma'anar ta biyu ba ita za a yi gaggawar ɗauka ba. To
وبالنسبة إلى ما يفهمه
dangane da shi abin da wanda ake magana da shi zai fahimta sai ya ga kamar wannan ma'anar aka faɗa. Shi yasa shi ƙarya aka wato da haka ne sai ya zama kamar ƙarya aka faɗa aka yi masa kenan.
ولو ترك التورية
Da a ce zai bar tauriyar ma gaba ɗaya, ya ba da maganar da take ƙarya ce a gaba ɗaya don da ya tserar da musulmin nan ko ya tserar da dukiyarsa, to ko da haka ɗin ya abin da ya ba haramun ba ne, ƙaryar nan da ya bata zama haramun ba a wannan matsayi.
وأطلق عبارة واستدل العلماء بجواز الكذب في هذا الحال.
To malamai sun kafa hujja da wato saura akwai inda kuma nan an faɗi inda ƙarya take zamowa wajiba ko, to akwai kuma inda take zamowa manduba, shine ai ƙarya don a tsorata kafirai. A ce kawai ai irin makaman da muka tara ba magana, alhali ba a tara su ba, ba don komai ba don kafirai su shiga taitayinsu. To irin wannan ƙaryar manduba ce. Idan kuma aka yi ƙarya don a yi sulhu tsakanin mutum biyu, to wannan ƙarya ce wadda take ja'iza. Mutum ya wa matarsa ƙarya don a zauna lafiya. A Miki wasu kuɗi, zan sai miki wani kaya na gani na faɗa, alhali ko kwabo baka ajiye ba, dan dai a samu a zauna lafiya. To wannan ƙaryar ba haramun bace, karahiya ce. Karahiya ce. Shine wato bayan laqad aujabu zuran li'in qazi muslimin wa malin lahu in huwa iz huwa bil jawri yudlabu, aka ce wa yukrahu tadayiban li hadiri zawjatin wa amma li irhabil aduwi fayundabu. Aka ce kuma wajaza li islahin wa harumu fi siwa ula'i faza nazmul lahunna muhazzabu. Wa yukrahu tadyiban li hadiri zawjatin, an karhanta yin ƙarya dan a dadada zuciyar mace a samu a zauna lafiya. To sannan ƙarya ba haramun bace, amma karahiya ce.
نعم.
Wa amma li irhabil aduwi, amma ai ƙarya dan a tsorata abokan gaba, fayun da wannan ƙarya ce wadda ake so. Bar ma in an tabbatar ba za a iya kuɓuta daga sharrin su ba, sharrin nan ko mai tsanani ne ga musulmi, to ai sai ta rusku da na farkon inda take wajibar kenan. Ya zama in ba ku yi musu ƙarya ba, faɗa muku za su yi da yaƙi, kuma sun faɗa muku ba za ku iya tarar su ba a sannan, to sai ai ƙarya dan a samu kuɓuta daga gare su.
نعم.
Wajaza li islahin, ai ƙarya dan ai sulhu tsakanin mutum biyu, wannan ya halatta. Wa yukruhu an wa yahrumu fi siwa ula'i, in banda waɗannan guraren da aka faɗa guda hudun nan, to ƙarya a ko ina haramun ci. Faza nazmun lahunna muhazzabu, ga tsara su an kawo a rai abin rairayewa. To malamai sun kafa hujja da halaccin yin ƙarya a irin wannan guri da hadisin Ummu Kulsumin, Allah ya dagare ta.
واستدل أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه
Cewa ita ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita wannan Ummu Kulsumin din ita ce yar Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, kafirin nan babba. To ita sai ya zamo Allah ya nufa ta musulunta. Ubanta kafiri ne babba, dan uwanta ma wanta shi ma kafiri ne babba, shine Walid ibn Uqbata. Uwarsu ɗaya ita wannan Ummu Kulsumin ɗin da Sayyidina Usmanu, uwarsu ɗaya amma ba ubansu ɗaya ba. Uwarsu ɗaya da Sayyidina Usmanu ibn Affan.
وسلم.
To ta cewa ita Ummu Kulsumin ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa
يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس.
mutumin da yake faɗan magana don ya gyara tsakanin mutane, wannan ba a ce masa maƙaryaci.
إن فيني
Ya isar da alheri ko ya faɗi maganar da take alheri.
أو يقول. متفق.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
زاد مسلم في رواية.
A Muslim ya daɗe a wata ruwayar.
قالت أم أو أسماء
Ummu Kulsumi ta ce, ban taɓa jin manzon Allah ba yana yin rangwame a cikin wani abu daga irin zantutukan mutane na ƙarya sai ko a waje uku.
الناس لا في سبيل تعني الحق
Tana nufin a wajen yaƙi, sai kuma gyara tsakanin mutane don yin sulhu tsakanin mutane.
وإصلاح بين الناس وحديث الرجل امرأته.
Ko kuma mutum ya faɗi magana ga matarsa, ko mace ta faɗi magana ga mijinta.
وحديث باب الحث على التثبت فيما يقول.
Babu kwaɗaitarwa a cikin cewa lalle mutum duk abin da zai faɗa ya tabbatar gaskiya ce, magana ce wadda take gaskiya, kada haka kawai ya ringa ɗorar da magana alhali bai tabbatar da zama wata gaskiya ba, ko abin da zai hakaito. Duk abin da zai hakaito, ai an yi kaza, to ya tabbatar kafin ya ce an yi nan an yi.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, kakka bibi abin da ba ka da sani da shi.
لا تقف ما. وقال تعالى:
Ubangiji ya faɗa kuma a wata ayar,
قول الله رقيب عتيد.
ba wata magana da take fitowa daga bakin mutum sai ko sanda ya faɗi magana nan, sanda maganar nan ta fito daga bakinsa akwai mala'iku masu kula da shi wanda suke suna tare da shi koyaushe.
وعن أبي هريرة
An kawo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
النبي صلى الله عليه وسلم بالمرء كذبا
an yi haddisa bi kulli ma sami'a, mutum ya ce duk maganar da ya ji sai ya ɗorar, to ai wannan ta isa Haka ɗin ya isa ya sa a yi kiransa makaryaci. Duk mutumin da ya ce ai duk abin da ya ji sai ya ɗorar, to ai ko ya tabbata makaryaci. Dan ko zai ji ƙaryar ya ɗorar da ita, sai a ce ya faɗi me ya yi ƙarya.
رواه.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن سمرة رضي الله عنه
Ya an karɓo daga Samurata, Allah ya dagare shi.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wato shi Nawawi yake faɗa a sharhin Muslim, ya ce abin da ake nufi da wannan hadisin da irin hadisan da suka zo a wannan wajen shine a tsawatar kada mutum ya ce da ya ji magana sai ya ɗora, don ko a maganar da zai ji zai ji gaskiya, zai ji ba gaskiya ba. Shi yasa idan ya zama duk abin da ya ji sai ya faɗa, to ba makawa zai faɗi ƙarya, dan ya ba da labari da abin da ba a yi ba, ya ba da labari da abin da wato ba a yi ba. To ya an kabar saboda tamni jundumin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول الله من حدث عني بحديث
wanda ya faɗi magana daga gare ni ya san ko maganan nan ban faɗa ba,
فهو أحد الكاذبين.
to ya zamo ɗaya daga cikin masu faɗar ƙarya.
رواه مسلم.
Ya wato wata ruwayar kazibi, an ce ma da sigar jam'in tafi ya fi shuhura, amma da Abu Nu'aymin ya ruwaito a cikin mustaharajinsa shine kazibaini, kazibaini. To
رواه مسلم.
Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
وعن أسماء رضي الله
An karɓar ga Sayyidatuna Asma'u, Allah ya dagare ta, cewa wata mace ta ce, ya Rasulallahi, ina da kishiya,
عنها أن امرأة قالت لي ضرة فهل علي جناح
akwai laifi a kaina
إن تشبهت من زوجي؟
gairar lazi yuɗini in na ringa da'awa cewa mijina yi min abin da bai min ba. In ce ai mijina ne ga abin da ya min, ya min kaza, ya bani kaza, ya bani kaza, ya bani kaza. Wato dan in nuna wa kishiyar tawa cewa ina da matsayi a wajen mijin nawa.
نعم.
Da ƙalar nabiyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita
المتشبه بما لم يولد
wanda yake nuna isa yake cika baki da abin da ba a bashi ba, kamar wanda ya sa tufafi biyu ne na ƙarya, abin da ba a yi masa ba ya ce an masa, ko abin da bai kai ba ya ce ai ya kai, abin da bai ba ya ce ya yi, ba don komai ba don ya nuna isarsa.
فلا
To wanda ya haka kamar ya sa tufafi biyu ne na ƙarya.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
المتشبه
Haka nan Imam Ahmad da Abu Dawud duk sun ruwaito hadisin. A mutashabbi'u shine wanda yake bayyana kamar ya ƙoshi alhali bai ƙoshin ba, yana nuna ya ƙoshi alhali bai ƙoshin ba.
هو الذي وليس به. نعم. ومعناه
Abin da ake nufi da wannan magana a nan
أن يظهر أنه حصل له فريدة
ya bayyana cewa ya samu wani matsayi alhali wannan matsayin bai samu ba gare shi.
وليست ولا بس ولا زوج
Saubai da aka ce labisu saubai zurin, ma'anarsa ana nufin ma'abocin ƙarya, kinaya ce daga nisba.
زوج
Da wanda ya sa tufafin ƙarya ya zama maƙaryacin kenan.
وهو الذي يزور
Shi ne wanda yake yin ƙarya ga mutane,
بأن يتغنى
ya tazayya, ya ringa sa tufafin ma'abota tsantsani, ya ringa shiga irin shigar masu tsantsani, ko ya ringa shiga irin shigar masu ilimi, ko ya ringa shiga irin shigar masu kuɗi,
أو العلم أو الثروة نعم، ليغتر به الناس.
don mutane su yaudara da shi su ɗauka yana da tsantsanin ne, ko yana da ilimi, ko yana da kuɗin, alhali ko bai ba mai tsantsanin ba ne. Tsantsanin nasa shiga ne kawai, ko ba mai ilimin ba ne, ilimin nasa a yasa kayan malamai ne, ko ba mai dukiyar ba ne, dukiyar tasa a yasa kayan masu kuɗi ne kawai. To shi ne ya zamo labisu saubai zurin kenan.
وقيل
Wasu suka ce wato an faɗi wasu fassarorin a wannan kalmar banda wannan fassarar da aka faɗa.
والله أعلم.
Wato Ubangiji shi ne masani. To
باب بيان غلط تحريم شهادة الزور.
babu bayani gilazi, babun bayanin tsanantawa a cikin haramta ba da shaida ta zur, cewa an haramta ba da shaidar zur haramci mai matuƙar tsanani.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ku kiyayi magana wadda take zur.
واجتنبوا قول وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma ba kada ka yadda ka bibiye abin da ba ka da sani da shi, abin da baka sani ba ka yi da'awar ka sani.
ما ليس لك به. وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma
قول إلا لديه رقيب عتيد.
ba wata magana da za ta fito daga bakin mutum sai ko akwai mala'ika ko mala'iku masu kula da shi wanda koyaushe suna tare da shi.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Ubangijinka yana dakacin ayyukan bayi, duk abin da bayi suke Allah yana gani, yana jin su.
ولبالمرصاد. وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce bayin Allah na haƙiƙa su ne wanda ba sa yin shaidar zo, ba sa yin shaida shaida ta zo, wai za maru billagawi maru kirama.
لا يشهدون الزور. وعن أبي بكر
Ya kawo daga Abi Bakrata Allah ya dagare shi, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: قال رسول: ألا أنبئكم بأكبر؟
bana ba ku labari ba da mafi girma a cikin manyan zunubai?
قلنا: بلى.
Muka ce ya Rasulallah ƙwarai ka faɗa mana.
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tare da wani da Allah sai kuma saɓa wa mahaifa.
إشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا
Da can manzo Allah yana kishingide, da ya zo nan wajen ya faɗi wannan sai kuma ya tashi ya zauna kafin ya faɗi magana ta gaba ya ce haka ne.
فجلس. ألا وقول الزور.
Haka nan wato ƙagen ƙarya a faɗa, mutum ya ƙagi magana da take ƙarya ce ya faɗa.
شهادة الزور.
Da kuma ba da shaida ta zur.
وما زال
Manzo Allah yana ta maimaita wannan ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri.
حتى قلنا: سكت.
Har muka ce ai da ma yayi shiru, ai mun ji da ya ma yayi shiru shikenan. To manzo Allah yana maimaitawa ne don ya nuna wa sahabbai tsananin munin wannan abu guda biyu.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
باب تحريم لعن إنسان.
Bi ainihi, babin cewa haramun ne a ce za a la'anci mutum da aininsa, dan malamai suka ce ko da kafiri ne a ce za a la'ance shi da aininsa, Allah ya la'anci ne, to haka ɗin haramun ne. Me yasa? Saboda ba san yanda gaba za ta yi ba, ta ya zamo ya musulunta, ta ya zamo ya musulunta. Haka nan haramun ne a la'anci dabba, mutum yana musamman yana kan dabba ya ringa la'antar dabbar ba daidai ba ne. Amma a la'anci ma'abota laifi ko kafirci ne ko waninsa ba tare da an ayyana ba, to wannan ya halatta. Masalan a ce Allah ya la'anci dukkan kafirai ko Allah ya la'anci dukkan azzalumai, inda yake ya zo a ayoyi da yawa a cikin surorin Qur'ani, ko fala'anatullahi alal kafirina, fala'anatullahi alal zalimina, ko kuma a la'anci masu sabo haka a ce duk mashaya giya Allah ya la'ance su, to wannan ma ya halatta.
عن أبي زيد
An gaba daga Abi Zaid ibn Sabit dan Sabit ibn Rahaki mutumin Madina, Allah ya dagare shi.
بن الأنصاري ومن أهل بيعة الرضوان.
Yana cikin wanda suka yi cappa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai'atu Ridwan, wato wanda aka yi a Hudaybiya, wadda ita ne Allah ya saukar da laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajarati, wato ita an yi ta ne shekara ta shida daga hijira. To ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال: قال رسول الله: من حلف على يمين
wanda ya rantse bisa rantsuwa, ya rantse da wani addini ba addinin musulunci ba da ƙarya da niyya koyi wannan rantsuwar, ya zamo kamar yadda ya faɗa.
ملة كاذبا متعمدا فهو ومن قتل.
Misali, ya ce abin da yake yayi fa, ya san yayi, ya ce in shi yayi to shi kafiri ne, to ya zama kafir. Eh, ya zama kafir. In shi yayi to shi ba Yahude ne, to ya zama ba Yahuda, ya zama ba Yahuda. To
نعم. ومن قتل نفسه
wanda ya kashe kansa da wani abu za a yi masa azaba da wannan abun a ranar alkiyama.
عذب به يوم.
Za a yi masa azaba da wannan abun a ranar alkiyama.
وليس على رجل نذر.
Fi ma la yamliku, mutum ya bakanta a cikin abin da ba nasa ba, to wannan bakantar ba ta kama shi. Bawa ne ba nasa ba, Ya ce in Allah sa ya dawo daga tafiya lafiya ya yi alkawari zai yanta, to wannan yanta wannan ba mai zama wajibi a kansa ba, tunda ba nasa ba ne, ba nasa ba ne.
ولعن المؤمن
A la'anci mummuni kamar ke kashe shi ne a muni. A la'anci mummuni, a ce za a tsine wa mumini, to kamar an kashe shi ne a muni.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
رسول الله لا ينبغي للصديق
lisiddiqin bai dace ba ga wanda yake ya sifanta kansa da gaskiya, ma'abucin gaskiya ne, a same shi mai yawan la'anta.
يكون لا
Ba daidai ba ne wanda yake mai gaskiya a ce za a same shi yana yawan la'antar bayin Allah. Muslim ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Hakim ya ruwaito shi, haka nan Baihaqi a Shu'abul Imani. Tirmidhi ma kuma ya ruwaito shi da lafazin cewa la yakunu mu'minu la'ana. To
وعن أبي الدرداء رضي الله
an kaba daga Abin Darda, ya Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول لا يكون اللعانون شهداء
shufa masu yawan la'anta a rayuwarsu ta duniya ba yanda za su yi su samu matsayin masu ceto, bayan da za su samu matsayin masu shaida a ranar alkiyama.
ولا شهداء. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin, ma'ana kenan mai yawan la'antar mutane a rayuwar duniya ya zama fasiki, ba za a karɓi cetonsa ba a ranar alkiyama, ba za a karɓi shaidarsa ba.
وعن سمرة
An karɓi daga Samura tabni Jundubin, Allah dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول تلاعنوا بلعنة الله.
kada ku ringa tsinene ne a tsakaninku da la'anar Allah, kai dai Allah ya la'ance ka, kai dai Allah wadanka, to a daina irin wannan maganar, ba magana ce mai kyau ba.
نعم. ولا بغضبه.
Ko da azabar Allah, ko da wuta.
ولا رواه أبو داود.
Ba kai dai Allah ya fishi da kai, ko Allah ya wato sanya ka a cikin azaba, ko Allah ya ma azaba da wuta, to ka a faɗi wannan magana, ba magana ce ta a faɗa ba. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, haka nan Tirmidhi ya rawaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce, haka nan wato Dabarani da Hakim sun rawaito hadisin, da Abu Ya'la da Sa'id ibn Mansur.
وعن ابن مسعود
An karɓar daga Abdullah Mas'udin, Allah da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bidda ani mummuni ba mai yawan suka ba ne, ba mai yawan shiga mutuncin mutane ne ba, ya ce ai wane yayi kaza, ai wane yayi kaza, ai wane kaza yake, a'a, to wannan ba ɗabi'a ce ta mummuni ba.
منه ولا لا ولا الفاحش
Ba mai yawan la'anta ba ne, ba mai yawan faɗar magana ce ta alfasha ba, ba mai yawan surutai ba ne marasa kyau.
ولا الوجه. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
قال
Hakanan Imam Ahmad ya ruwaito hadisin, haka nan Buhari ma ya ruwaito hadisin a Al-Adabul Mufrad.
وعن أبي
An karɓa daga Abid Darda'i, Allah ya gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika bawa idan ya la'anci wani abu, ya ce Allah ya tsine wa abu kaza, to wannan la'anar da ya sai ta shi sama,
إن العبد أنا شيئا سيدة الله فتغلق أبواب
a rufe ƙofofin sama, ba za a bari wannan la'anar ta shiga ba.
ثم تهبط إلى الأرض.
Sannan la'anar nan ta dawo ƙasa, ta sako ƙas.
فتغلق أبوابها.
Ita ma ƙasar sai a rufe ƙofofinta koma bayan wannan la'ana.
ثم تعود يمينا.
Sai kuma ta yi dama, ta dawo ta yi hagu.
فإذا لم تجد مسألة
Idan bata shiga, bata samu inda za ta shiga ba, bata samu mashiga ba,
رجعت إلى الذي دئنا.
sai ta komo zuwa wanda aka la'anta.
فإن كان أهل
In ya cancanci a la'ance shi, to shikenan sai ta shiga saukan masa.
وإلا
Idan ko ba wanda ya cancanci a la'ance shi ba ne, a'a, aka la'ance shi ba bisa gaskiya ba, to sai ta koma ga wanda ya faɗa. Shi yasa dan mutum ya la'anci wani abu, ta yi kansa ya la'anta. Dan ya tsinewa wani abu, ta yi kansa ya tsinewa.
رواه
Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin.
عن عمران بن حصين
An kamar ga Imran ibn Husayn, Allah ya gare su, kala ya ce ga maka manzo sallallahu alaihi wasallama yana sashen tafiye-tafiyensa, ga wata mace daga mutanen Madina tana kan wata taguwa.
كما رسول وامرأة من فرجرت.
Sai wannan taguwar ta ƙosa ta ƙi tafiya, ta ƙosa da tafiya, ta nuna ita ta gaje, ta gaje, a ƙyale ta. Amma matan nan fala'anata, sai ta ringa la'antar taguwar.
فسمع ذلك.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana.
فقال: ما عليها؟
Sai manzon Allah ya ce, ku ɗebe abin da ke kan taguwan nan, kamar siddi, kamar shimfiɗa da aka yi, ku ƙyale ta.
فإنها ملعونة.
Ai abin la'anta ce, abu abin da aka la'anta aka san abin da zai sa fada, aka san abin da zai fada.
قال فكأني أراها.
Imranu ya ce, kai ka ce ni ina ganin ta a yanzu, wato ina tuna wannan wakacin yadda aka ƙyale ta taguwan nan tana ta tafiya a cikin mutane, ba wanda yake tararta, ba a ɗora mata komai, ba a hawa kanta.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
Dan karɓo daga Abi Barzata, shine Narratu ibn Ubaidin al-Aslami, Allah dagare shi.
نرلة. قال: أنا جارية
Yace, ga maka wata kuyanga tana kan wata taguwa da take ɗauke da sashen kayan mutane,
عليها بعض متاع إذ بصرت بالنبي صلى الله عليه وسلم
sai ta gano Annabi sallallahu alaihi wasallama, hanyar da take kan dutsen nan ta yi musu kunci, sai ta ce da taguwar nan ta hal i maza mana i sauri.
وتلايق بهم فقالت: اللهم.
Allahumma al'anha, ta ce ya Ubangiji ka la'anci taguwar nan, bai ta tana ganin taguwar ba ta sauri.
فقال النبي صلى
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaiha la'anatun, to ba za mu yi tafiya ba da taguwar da yake Allah an ce ta.
الله عليه وسلم:
Shi yasa taguwar nan taki sai dai ki san inda za ta yi, amma ba ta yi tafiya a cikin jama'a mu ba, ba za mu yadda mu tafiya da wanda yake tare da la'ana ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito hadisin.
قوله لها
Da ya ce hal, ana faɗarsa da fatar ha'i wadda take ba mai ɗigo ba da kuma sukunin lami.
وهي
Kalimatu kalma ce ake faɗarta don tsawatar da raƙuma.
واعلم أن هذا الحديث قد يستشكل
Ka sani wannan hadisin hadis tashkalu ma'ana, ta yi a gano cewa ma'anarsa tana da ɗan rikici, amma a haƙiƙan lamari ba wani rikici a cikinsa.
ولا إشكال، بل المراد تصاحبهم
Abin da ake nufi tilkan naƙato, an yi hani ne daga a ce wannan taguwar ta haɗa tafiya da su.
وليس فيه نهي
An bai ba, amma ba cewa aka yi ka a sai da ita ba, ba cewa aka yi ka a yanka ba, ba cewa aka yi ka a hau ba, in dai ba a haɗa tafiya da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
بها وركوب غير بل كل ذلك
Bari baki ɗayan wannan da aka faɗa da kuma sauran abubuwa na tasarrufi da za a yi da taguwa, to ya halatta, ba wani hani a cikinsa.
لا منه إلا من
Abu ɗaya ne dai aka hana kenan, shine a haɗa tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan taguwa.
لأن هذه التصرف
Domin wannan tasarrufa gaba ɗaya duk ja'izatan, ta halatta, kamar sai da ita ɗin, kamar yanka tan, kamar hawanta.
كانت جائزة. لا فمنع بعض
Ba'arun minha, an hana sashe ne daga gare ta, shine da kalmar Annabi la tusahibna, kadda ta haɗa tafiya da mu.
فبقي الباقي
Sauran suna nan kenan bisa asalin halaccinsu.
ولا
Allah shine masani. Babu jawazin
جواز لعن أصحاب المعاصي
babin cewa ya halatta al'anci ma'abuta sabo
لا غير.
gairin mu'ayyanina, wanda ba a ayyana ba.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, na'am, la'anar Allah ta tabbata bisa azzalimai.
على وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, sai mai sanarwa ya sanar tsakaninsu cewa la'anar Allah ta tabbata bisa azzalimai.
مؤذن. وثبت في السيد
Ya zo a hadisi ingantacce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أن رسول الله لعن الله الواصلة.
Allah ya la'anci ko Allah ya la'anci dukkan mai sada gashi da gashin wata, ko wadda take nema a yi mata haka, wato wadda take nema a yi mata haka.
وأنه قال:
Cewa kuma manzo Allah ya ce,
لعن الله آكل الربا.
Ubangiji ya la'anci mai cin riba.
وأنه لعن المصورين.
Cewa kuma ya la'anci masu yin mutum mutumi.
وأنه قال:
Wato magana da aka ce ana nufin abin da yake mai rai, wanda zai suranta abin da yake mai rai kuma ya zamo cikakke mai inuwa, Wanda yake mai inuwa to shine wanda aka la'anta. Ya tabbata kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أنا الله من غير منار الأرض
Ubangiji ya la'anci wanda ya sauya tsare-tsare na ƙasa, ai iyakokinta, ya ci iyaka ga inda tsarin ƙasarsa take, amma haka kawai ya kamfato daga ƙasar maƙocinsa don ya ƙare, ko ya kamfato daga kan hanyar mutane don ya ƙare.
أي حدودها.
To wanda ya haka shi ma Allah ya la'ance shi.
وأنه قال:
Kuma mazala ya ce, Allah ya la'anci ɓarawo yakan saci ƙwai.
أنا الله السائل. وأنه قال:
Ya ce, wato wanda sata kwan za ta jawo a yanke masa hannu.
نعم.
Cewa manzo Allah kuma ya ce,
أنا الله من لعن
walidaihi, Ubangiji ya la'anci wanda ya jawo aka la'anci mahaifansa, wanda duk ya jawo aka zagi mahaifansa to Allah ya la'ance shi.
ولعن الله
Ubangiji ya la'anci wanda yake yanka ba don Allah ba,
وأنه قال:
wato a yanka don gumaka ko a yanka don aljanu. Haka nan kuma manzon Allah ya ce, ya tabbata cewa ya ce,
من أحدث فيها حدثا
wanda ya fara da duk wani abu wanda yake farau a Madina, muhudisan, ko ya taro wanda yake mai fararwa ba shi ya farar ba, amma kuma ya sauƙi wanda ya farar din.
أو آوى فعليه لعنة الله.
Wato shi ne ya sauke shi ya ba shi mazauni a Madina. To wanda duk ya haka la'anar Allah ta tabbata a kansa da mala'iku da mutane gaba ɗaya.
وأنه قال:
Haka nan kuma ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ubangiji ka la'anci kabilar Ri'ilu da kabilar Zakawanu da kabilar Usayyatu wanda yake sun saba Allah da manzansa.
اللهم لعن الإله وذكر وسيد أسأل الله. وهذه ثلاث.
Wannan kabilu ne guda uku daga cikin Larabawa.
أنه قال:
Haka nan ya tabbata cewa manzon Allah ya ce, Allah ya anci Yahudawa sun mai da kaburan annabawansu masallatai.
لعن الله القبور. وأنه لعن المتشبهين من الرجال
Ya cewa manzon Allah ya la'anci masu kwaikwayon maza a cikin mata, ko
من النساء بالرجال.
kuma masu kama, wato masu kamanta da mata daga cikin maza, ko kuma masu kamanta masu kwaikwayon mata a cikin maza.
نعم. وجميع هذه الألفاظ
Ya baki ɗaya lafuzan nan ya zo a cikin hadisai ingantattu.
الصحيح بعضها
Wasu a ciki sun zo a Jami'u Sahih na Buhari da Jami'u Sahih na Muslim.
وبعضها
Wasu a ciki sun zo ne a ɗaya daga cikin wa'annan. Shi yasa ko dai matsayi na farko a inganci, ko kuma matsayi na biyu, ko matsayi na uku. Tunda an faɗa wa arfa'u sahihi marwiyuhuma. Mafi ɗaukaka a hadisi ingantacce, hadisin da yake shine mai matsayi na farko a inganci, shine hadisin da yake Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi. Sannan mai matsayi na biyu shine hadisin da Buhari kaɗai ya ruwaito, Muslim bai ruwaito ba. Mai matsayi na uku hadisin da Muslim kaɗai ya ruwaito shi, Buhari bai ruwaito ba. Matsayi na huɗu ko shine wanda yake ya cika sharuɗansu amma ba su ruwaito ba. Matsayi na biyar wanda yake ya cika sharuɗan Buhari bai cika sharuɗan Muslim ba. Matsayi na shida wanda yake ya cika sharuɗan Muslim amma bai cika sharuɗan Buhari ba. Matsayi na bakwai ko summa ma kana ala sharɗi fatan gairihima. Hadisin da yake ya zo dacewa da sharaɗin wani malami daga malaman da ake isna da su a ilimin hadisi, amma ba Buhari da Muslim ba. To shi yasa maratibu sahihi sabo, darajojin hadisi ingantacce guda bakwai ne. To
وإنما قصدت فيه
manufata dai in kawo maganar a taƙaice da na yi nuni zuwa gare ta, ban tsaya faɗar an fitar da wani ne ya fitar ko wani ne ya fitar ba.
وسأذكر معظمها.
Amma da sannu zan ambaci mafi yawan waɗannan hadisan a babobin da suka dace a faɗe su a wannan littafin insha Allah ta'ala, in Allah ya so. To alhamdulillah sai mu kwana a nan ba. Ya fi tsaya wato ya fi kiyuwa gare shi. To A ƙwarai kuwa. Ai idan dai ya zama ya ƙunshi ƙarya, ya zama ba dan wata manufa ba ce da shari'a ta yi izini take, kuma ya zama ba ta hanyar da za a bi, wato to in dai ya zama akwai wata hanyar da za a bi a samu a cimma wannan manufar ba sai an bi ta ƙarya ba, ai ya zama abu ta kan ƙaryar haramun ne. Sai ya zama haramun ne. Eh, saboda kada ya zama a zage shi kenan. Eh, ai wannan yana cikin wanda za a ce karahiya ne ba haramun ba ne. Eh, wanda za a ce karahiya ne amma ba haramun ba ne. Amma ta san cewa idan ba ta yi ƙaryar ba dan ta kare shi cutarsa za a yi ko cutarta za a yi ita, to a sannan ma ai yin ƙaryar sai ya zamo ba karhancin, bari sai ya zamo ma kamar mandubi ne. Eh, ta koma yin ƙaryar a sannan kamar abu ne mandubi. To.
Inda ake neman karanta.
Ko da rantsuwa aka nema ta yi, inda ya zamo idan ba ta rantse din ba cutuwa za ta yi ko mijin nata ya cutu, to don ta rantse akan wannan sai dai a ce kawai karahiya ne abin da ta yi, ta aikata abin da yake karahiya ne. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu tarihi sabbin musulmi.
وعن سيد المسلم بغير حق.
Wannan babi ne a da haramta zagin musulmi ba da gaskiya ba, cewa haramun ne a zagi musulmi in dai ba shi ne ya aikata abin da zai sabauta a zage shi ba. Kamar misali a ce ya faɗi ƙarya a ce ai maƙaryaci ne, ko abin da ya kama da haka.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
والذين يرمون المؤمنين
hakika wa'annan da suke cutar mummunai maza da mummunai mata ba tare da abin da mummunan maza ko mummunan mata suka aikata ba, to haƙiƙa sun aikata abin da yake kage, abin da yake zunubi ne mabayyane. An kabar ga Abdullahi Mas'udin, Allah ya dagare su, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zagin musulmi kangarewa ne a addini.
قال: قال رسول الله: سباب المسلم
A zagi musulmi an kangarewa addini. Ma'ana kenan inda biyayya ga addini to ba a zagi wanda yake musulmi ba. Wa qitaluhu, a yaƙi kuma wanda yake musulmi, kufurun, kafirci ne. Musulmi ya yaƙi ɗan uwansa musulmi, ai haka kafirci ne, ma'ana kenan kamar ma ya fita daga addini. Malamai suka ce kamar wannan kafircin ba wai kafirci ne wanda zai hukunta a ce ya fita daga addini gaba ɗaya ba, amma dai ma'ana ya aikata wani aiki daga ayyuka na kafirci. Muttafaqun alai, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Haka nan Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito shi. Shi yasa masu littattafan nan bakwai duk sun ruwaito shi in ban da Abu Dawuda. Dukkanin su ko sun ruwaito shi ne daga hadisin Abdullah ibn Mas'ud. To.
وعن ابي ذر رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya dagare shi, cewa shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yarmi rajulun rajulan bil fiski, bayan da za a yi a ce wani mutum ya jefi wani mutum da cewa fasiki ne shi, ko ya ce kafiri ne shi,
انه سمع رسول الله إلا ارتدت عليه.
sai ko wannan abin da ya jefi musulmin da shi ya koma kansa, shi din ya zama fasiki ko ya zama kafir. Shi yasa duk wanda zai buɗe baki ya ce wani musulmi ai kafiri ne, to in dai wancan musulmin ba kafiri ba ne, to shi ya zama kafiri. Ko wanda zai buɗe baki ya ce ai wancan musulmin fasiki ne, to in shi wanda aka ce fasikin ne ba fasiki ba ne, to shi wannan da ya ce fasikin ne ya zama fasiki. Shi ne ya ce in lam yakun sahibuhu kazalika, idan wanda ya jefa din, wanda ya faɗi magana a cikinsa bai zamo haka ba.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ƙala, wanda suka zage geniya tsakaninsu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, to duk abin da suka faɗa a wajen zagegeniyar laifin fa'alal badi minhuma, ya koma kan wanda shi ya fara jawo zagegeniyar nan. Wanda ya fara tsokana aka amsa masa, to duk laifin abin da ya afku a wajen shi ya ɗauka.
Amma fa sai ko idan wanda aka zaluntan ya ƙetare iyaka, ya zamo ya zagi wannan ɗin da fiye da abin da ya zage shi da shi, to sannan kuwa sai ya zamo sita a cikin zunubin.
إذا يعتدي المجلس.
Amma matuƙar ya zamo kare kansa yake yi, to a wancan shine duk ya ɗau laifin. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin, haka nan Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. To
وعنه
an karɓo daga Abu Huraira ya ce an zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani mutum hakika ya sha giya.
قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم قال: اضربوه.
Ya ce manzo Allah ya ce ku doke shi dukan haddin shan giya.
قال أبو هريرة: فمن الضارب بيده،
Abu Huraira ya ce a cikin mu akwai wanda yake dukansa da hannu, akwai wanda yake dukansa da takalmi, akwai wanda ma tufafinsa yake ɗagawa ya doki mutumin nan.
والضارب والضارب بسيف. فلما صرف
Yayin da ya tafi daga wajen, wato bayan an gama tsayen masa da haddin, sai wani a cikin mutanen ya ce, an ce wani mai faɗar maganar shine Sayyidina Umar.
قال بعض القوم:
To, a hazakallahu, Allah ya kunyata ka kai wannan, Allah ya Allah wadanka, Allah kunyata ka.
ذاك. قال: لا تقولوا،
Sai manzo Allah ya ce ba daidai ne ku faɗi irin wannan maganar ba.
لا تعينوا عليه شيء.
Kada ku taimaki shaiɗan akan ɗan uwan nan naku. Kada ku taimaki shaiɗan akan ɗan uwan nan naku.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin. In ka ce ya kunyata ɗan uwanka musulmi, ai ka ce ya aikata abin da zai jawo masa kunya. Abin da zai jawo masa kunya ko dama haka shaiɗan yake so ya zama ya aikata. Ka kenan ka taimaki shaiɗan akan ɗan uwan naka musulmi. To, ya ruwaito daga Abu Huraira dai ya wato shi Abu Dawud ma ya ruwaito hadisin, shi a tasa ruwa da ya ƙari cewa ai abin da ya dace ku faɗa shine ku ce Allah kai ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa.
قال:
Mai Fathul Bari ya ce daga nan za a gano kenan ashe ana so dukkan wanda yake aiki mummuna a ringa yi masa addu'a cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. A cikin gafaran nan ta ƙunshi cewa ya zamo ya daina ma aikata mummunan aiki, ya zamo ya daina aikata wannan mummunan aikin, ya zamo kenan abin da ake nema ya samu. Tunda daman ba so ake ya zamo ana samun masu mummunan aikin a cikin musulmi balle har a ce ana tsaye musu da haddi. Sai da haddin kamawa take dole, amma ba wai ƙoƙari ake lalle sai an tsaye da haddin ba. Ana tsaye da haddin ne don a tsawatar da mai aiki mummuna ya daina, a tsawatar da wanda yake son ya aiki kamar nasa ya kiyaya kada ya aikata. Wa anu an karɓo daga Abu Huraira kala ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
سمعت من قذف
mamlukahu, wanda yawa bawansa kazab da zina, to ba makawa za a tsaye da haddin kazab a kansa, shi mai gidan nan sai an masa haddin kazab a ranar alkiyama.
أو عليه.
A tsari wanda yawa bawa kazafi ko da ba mai gidansa ba ne.